من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na ibada, tun daga maganar arkanul Islam, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sallah, azumi, zakka. To gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa da ƙudurarsa ya kama cikin babi na aikin hajji, kuma alhamdulillah sai ya zama munasaba cikakkiya da ƙudurar Allah da hikimarsa a kwanakin aikin hajji, a watan Zulhijja, a kwanakin aikin hajji, yau 7 ga watan Zulhijja, wanda duk yau za a fara ɗamarar shiga cikin aikin hajji ka'in da na'in, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye shi ɗaya daga cikin arkanul Islam. Waɗannan littattafai da suke bayani akan aikin haji ko na hadisai, za ka samu a tattauna akan waccan mas'ala, a tattauna akan waccan mas'ala. Komai ilimin mutum na littafi da ya karanta a hadisai da sauransu, in ya je aikin haji practically sai ya zama an koya masa wasu abubuwa. To waɗannan abubuwa da ake koyawa na practically su ne major ɗin abubuwan da ya kamata alhaji ya sani. Za ka ji hatta wannan littafin jiya da muka fara, sai an yi nisa sai tuna ma wata mas'ala da ya tsallake ta, sai an yi nisa sai kawo wata mas'ala da da haƙƙinta a ce a farko take. Saboda haka, dangane da 'yan uwa da suke bibiya shi aikin haji, wato akwai wasu abubuwa da nake kalla wanda ya kamata a ce a tattauna a ji su a gurguje. Farko dai ba harama ɗin nan, harama al-ihram, wato daga miƙati ɗin nan, miƙati ɗin nan a tsaya a yi harama daga miƙati, a cire kayayyaki na yau da kullum, a shiga mayafi da kwarjalla ɗin nan. Bayan mutum ya yi wanka, kafin nan ma ana son mutum ya yi aski saboda kada gashi ya dame shi, ya yankan farce, ya aske gashin hammatarsa, gashin gabansa, saboda kada ana cikin aikin, duk da dai ba na kwanaki da yawa ne ba. To an yi wannan kuma a yi wanka, an gane ai, sannan an shiga harami ɗin. Shi harami, akwai harami na ɗinki na kaya, akwai harami ka shiga cikin harama da aikin hajji, nan ma harami ka shiga, akwai kuma harami na masallacin harami ɗin. Duk ana kiransu haram, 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 ana kiran wannan haram, haram. To wannan shiga harami na kaya da aka yi, su mata kayansu na yau da kullum suke sawa, amma namiji ba zai sa ɗinkakkun kaya ba, zai ɗaura kwarjalle da mayafi, ba zai sa hula ba, sa takalmi faɗe, salifa, salifa. Saboda haka wannan shiga harami kenan. Mutum kuma ya zo yi sallah raka'a biyu, in an samu daga gurbin sallar farilla ne, to daga yin assalamu alaikum mutum zai ce Allahumma inni nawaitu hajjan wa umratan, idan kirani zai, ko hajjan in ifradi zai yi. To daga nan sai su labbaika Allahumma labbaika, kaga harama kenan. Sannan akwai dawaful qudum. Me ya qudum? Mutum yana zuwa Makka ba a son yayi wani abu na ɓata lokaci, ya je ya dawafi, saboda ya zo ɗakin Allah, ya zo ɗakin da babu wani gari da aka yi masa wannan ɗakin duk duniya sai wannan, sai kira dawaful qudum. Wanda idan ma mutum kirani yake, ya haɗa haji da umara ne.
An gane ai. To wannan dawafil qudumi ɗin da ya shi nan gaba, ko ya zo ya yi dawafil ifada na in an gama Arfa, an je an kwana a ainihin Muzdalifa, a wace gari an zo an yi jifan jamra ɗin nan, jamrorin nan guda uku da muka lissafa su a jiya, wadda a ranar 10 ga wata, ranar yanka, ɗaya ake jifa a tafi. Ragowar kwana na washe gari da washe gari da washe gari, kwana 3 ma zuwa shine za a jefi gaba ɗaya guda uku, da sugura da wusuɗa da kubura ɗin bakwai bakwai, wanda a ƙarshe za a ga tsakonkwani. Idan mutum ya cika kwanakinsa na wannan jifa ɗin, zai samu tsakonkwani guda 70. Idan kuma ya gama daga a jifan na gaba ɗaya ɗin, ya gama daga ranar farko da ta biyu, man ta'ajjala fi yawmayn da Allah ya ce fala isma alai, zai samu wato tsakonkwani 49 zai samu gaba ɗaya idan ka tattara su. In an cika ɗin ma, man ta'akhkhara fala isma alaihi, zai samu guda 70. Kana cire waɗannan bakwai na farko da aka fara jifa, saboda jifan a kwana 4 ake yin sa, mutum zai cika kwana 4 ake yi. Amma idan mutum ya gaggauta a kwana 3, ma'ana a jifan gaba ɗayansu zai samu ya yi jifa biyu a gaba ɗaya, amma wancan ifradi ya ce ta farko, zai samu tsakon kwani guda 63. Duk asarari ne da Allah yake nunawa, domin aikin haji wasu abubuwa ake maimaitawa na karɓaɓɓun ayyuka da Allah ya ƙaddara ga wasu bayi nasa, kamar aikin Annabi Ibrahimu, kamar aikin Annabi Isma'ilu, kamar aikin Sayyida Hajara. Na'am, har ma akwai wani aiki na Annabi Adamu da Nana Hawwa'u a ciki, da kuma ayyukan da manzon Allah ya zo cika sa, sai sa fararen kaya, su jifa, su sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, su ɗawafi, su sumbatar Alhajar al-Aswadi da baki in zai yiwu. Wannan karatun batun a cikin gaba idi ba can fa akwai wannan sumbatar Hajar al-Aswadi ko shafarsa ko nuna shi da sanda, da tsayawa a rukunul yamani, an gane ai, da gurin multazam ɗin nan, da gurin haɗim ɗin nan duka, da tsayawa a muƙamin Ibrahim. Duk waɗannan zaka ga maimaitawa ake saboda wani aiki ne na bayin Allah da Allah ya karɓa. To wannan kenan dawaful qudum, ma'ana zuwa Makka, dawaful qudum. Daga nan sai magana sa'ayi. Bayan an yi dawaful qudum, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Jiya mun karanta menene sa'ayi, ina ake zuwa a tsaya, ina ake zuwa a dawo. A je Safa a tsaya, Annabi yana "Abda'u bima bada Allahu bi", ina farawa da inda Allah ya fara, tunda ya ce "Inna safa wal marwata min sha'airillah, man hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima." Wannan hadisai sun nuna cewa in mutum ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, an ce ba shi da laifi. To me ya kama gana kuma ya aikin ibada a ce ba shi da laifi? A'a, wani abu ne da jahiliya da suna ganin su laifi ne, musamman Larabawan Madina da suna da ainihin wato wani gunki nasu mai suna daban, wani gunki Manata. Suna zuwa, to kuma idan sun zo aikin haji, to kai da kaje ka bauta Manata, dan jam'iyyar Manata, kuma ka zo gurin Safa da Marwa wanda gumaka ne na Isafu da Na'ila, to ai kaman ya zubar da mutuncin waccan jam'iyyar ta bauta gunki ne. To kuma an musulunta yanzu, to yanzu idan sun zo kuma sai a gansa a daidai gurin Safa da Marwa, sai ya ce fala jana alaihi an yattawafa bi. Kuma nasin Qur'ani ya ce kai aikin ibada kuma a ce baka da laifi, ai mafi karanci a ce an baka lada. To amma ka zo kai aikin ibada, Qur'ani ya ce baka da laifi, to akwai lada. Wancan abin auko ne na jahiliya. Duk wannan ake ji. To sa'ayin nan tsakanin nan Safa da Marwa kenan. Wannan shine mataki na uku abin da muke kalla. Sai na huɗu, yawmu tarwiya, ranar tarwiya, gobe kenan. Gobe 8 ga wata za a fita tarwiya, inda za a je a kwana. Ina ne tarwiya? Mina za a tafi da alhazai gaba ɗaya. Mina ɗin nan an sa mata suna Mina ne saboda burin Annabi Ibrahim ya cika, Allah ya fanshi ɗansa, Muna kenan. Ko kuma Muna, wato inda ake kwaran yadda jinin hadaya da haya da fidiya in ta kama an zubar da jini naki. To an fassara gurin da haka, wato kwanan Mina kenan. Gobe za a tafi a je a kwana, yau mu tarwiya. To da washe gari kuma 9 ga wata kenan, daga nan sai a tafi tsayuwar Arfa, wanda manzo Allah ya ce alhajju Arfa. Shi aikin hajjin ma fa gundarin ginshikin sa shine tsayuwar Arfa. A je wato tun lokacin zawali a saurari huɗuba, a yi sallah azahar a gurin raka'a biyu biyu, jam'an wa ƙasaran. Ita kanta ƙasaru ɗin hikima ce ta Allah, ba wai tafiya ce ta zangon an kai ƙasaru ɗin ba. Daga nan kuma sai an kai har dare a filin Arfa. Ba wai ka tsaya ba, ko zama kai a filin yayi, ko zama kai ka dai halatta magariba ta yi a gurin, dare yayi. Daga nan ba za a yi magariba da isha a gurin ba, sai a tafi ina za a tafi? Za ta Muzdalifa kuma. Daga nan sai a tafi Muzdalifa. Za ta Muzdalifa shine mataki na shida da nake kawowa a nan. A je Muzdalifa a kwana. Idan an kwana, ana sallama masu uzuri kamar mata masu nauyi ko mutane masu rashin lafiya, tun dare ana iya sallama su tafi gurin jifa na farko ɗin nan. Shine washe ran da za a yi sallah kenan. Tunda an kwana a Mina, jiya an yi Arfa, an je an kwana a Mina, yau da sassafe an so a yi sallah asuba a gurin. Daga nan kuma a tafi, an tsaya a Mash'aril Haram, a ƙarasa gurin wannan jamra Aqaba. Saboda haka shine jifa Jamratul Aqaba, ko an kira ta Jamratul Kubra, da tsakonkwanin nan guda bakwai kamar yadda muka magana a jiya. Domin akwai sugura, akwai wusuɗa, akwai kubura. Wannan ake fara jifa ranar 10 ga wata, ranar sallah, da tsakonkwani guda bakwai. Kuma tsakonkwanin ba a daka tafi da su daga garin ku ba, ba a da ka je ka samu dutse ka rugurgura shi ka tsantsanci, a tsakuwa mai zaman kanta kamar mai girman gujiya, so samu ne ka harba ta haka, so samu ne ka harba ta haka ka iya wannan harbin guda bakwai. Ana jefawa ana bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu. Shine fa, shine kuɗin fa da ake bayarwa fa. Aikin da ka tafi kenan, jefe jefe na lada. Allah so samu ne ba kaman girman wake ba, yayi kaɗan, sai dai kaman girman gujiya. Muna kiranta gujiya a nan Kano, wasu suna cewa kwaruru a wata Hausa da nake tsinta. An gane ai? Idan ma mutum ya gane wanda ake fashe ɗin nan, kaman girmanta. Tsakoyin nan akwai inda ake so na tsakuwar, akwai ta inda ake so ka je ka samu a can. Ba wai kawai tafiya za ka yi daga nan garin ku ai shi kenan ka yi guzurin tsakuwa ba a san ta garin ku, ba ta garin ku ake so ba. Saboda haka wannan jifa Jamratul Kubra, Jamratul Kubra ran yaushe ake jifanta? A riƙe mana wannan fa. Ina yi muku muhadara ne fa. Muhadara nake muku. Yawa, baka sani ba baɗi ko da kai. Yawa, ba su sani ba ko da kai a baɗi. Yawa, saboda haka wato Jamratul Kubra ranar sallah ake, kuma daga ita tafiya za a yi, ba za a je sauran sai washe gari ranar sallah, da washe gari, da washe gari. In washe gari ranar sallah ta yi, za a zo a jefi guda uku, guda uku gaba ɗaya da tsakon kwani bakwai bakwai. An gane yayi? To wannan magana jifa kenan. To ranar sallah da aka yi jifan nan, kamar yadda muka yi magana, daga jifa sai me? Daga wannan jifan to me za a tafi? Sai a je yanka hadaya. Sai a je magana hadaya, yanka hadaya, hadaya dabbobin da aka bayar. Daga nan sai me? Sai aski. Sai aski. Mata ba aski ake musu ba, kaɗan ake kama gashin kansu can ƙarshe da almakashi ƙit a yanke shi kenan. Ƙadarin an mula kenan, gwargwadon wannan ainihin gaɓat ake yankewa. Su ba aski ba, saboda ai su masu gashi ne, adon su gashi. Yawa, to aski kenan. To daga nan sai ina? Idan mutum ya an fi so a gabatar da ɗawaful ifada a wannan rana, ɗawaful ifada a wannan rana. An gane ai? Ɗawaful ifada wato shine ɗawafi na bayan an gama aikin haji, aikin umara. To daga wannan ɗawafin kuma da kayan gida ake, ana zuwa daga askin nan ma mutum zai yi wanka ya sa kayansa na gida. To yayi in je ɗawafi, to yayi tahalilul asgar. Yanzu maganar abubuwan da suka haramta da yawa na wasu abubuwa banda jima'i, amma duk wasu abubuwa duk sun halatta tun a ranar 10 ga wata, saboda an yi tahalilul asgari. To wannan shine na lissafo shi. Daga nan sai ina? Sai washe garin sallah, ranar 11 ga wata kenan. Ranar 11 ga wata, bana ran yaushe zai kama? Ran 11 ga wata. In an yi sallah ranar Laraba 10 ga wata, ran Alhamis, ran Alhamis sai a je kuma a jefa waɗannan jamaratu gaba ɗaya. Amma su sai bayan zawali ake jiwansu, sai bayan rana ta yi zawali. Wancan kuma da safe ake jifa, da safe ake jifansa shi na farkon. Amma wannan gaba ɗaya guda uku za a zo a jefa bayan zawali. To washe gari ma sai a sake zuwa a yi. To daga nan wani zai iya ya gama, Wanda ya ga dama ya tsaya daga waɗannan na guda biyun da aka yi. Wanda kuma ya so, wa man ta'akhkhara, to zai zo hannan sai ya gama nan. To kaga an gama jamarat, jifan waɗannan jamarat, ana kiransu jifan shaiɗan da Hausa. Ai jifan shaiɗan Bahaushe yake ce musu ko? Yawwa, jifan shaiɗan ake ce musu. To yanzu misali in an yi sallah ranar Laraba, an jefi jamra kubra, washe gari an jefe su ran Alhamis, washe gari ran Juma'a an jefe su. Wanda ya so ya gama, wanda ya so ya ci kaza. To wanda zai ci kaza ran yaushe zai ci kaza a bana? Ran Asabar zai ci kaza, ran Asabar. Malam Faisal, ko mu da kai baɗi ne ma ne ko da ga kunan ma dai da yawa ne. To dai abin min Allah ai. Ran Asabar ne ka gani a bana za a gama jifan jamarat. To da wato su ne ayyamu tashrik. Daga nan kuma sai me? Sai dawaful wada'i, dawafin ban kwana. Da an ji dawaful wada'i shikenan. Idan mutum kirani yayi tun a farko a dawaful qudumi ɗin nan da yayi, ko tun farko da ya je, ko da ba kiranin yayi ba, a dawaful quduminsa yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to in ya zo dawaful ifada ba sai ya sake yin dawafi ba, ba sai ya sake yin sa'ayi ba, ba sai ya sake yin sa'ayi ba. Sannan a jiya malam ya yi tambaya cewa to shi mai aikin haji kamar ranar sallah ɗin da aka je jefi shedan, to ya magana sallar idi? Shi alhaji ai ba zai sallar idi ba. Alhaji ba zai sallar idi ba, amma in ya ga inda ake yin za a ya samu, shikenan ya sai, amma ba magana cewa sai ya kallafa kansa ya yi sallar idi. Waɗannan su ne abin da nake gani mejo ɗin abin da ya kamata a ce ‘yan uwa alhazai da na bana da na shekaru masu zuwa da duk wanda wannan karatu zai je hannunsa har bayan rayuwarmu. To dai wannan shine dai a taƙaice, kuma inda mutum yake neman malamai su ƙara masa bayani, saboda abin ya fi ƙarfin a taƙaice irin wannan ɗan wannan harka ce fa ta arkanin Islam. Yawa, sai malamai masana su ƙare masa bayani, ko waɗanda suke a hukumar alhazai da malaman bita da makamantansu wanda suke da mahara a cikin wannan fanni. Saboda haka Allah gafarta malam, a cikin wannan littafi na Risala Samar Dani da yake hannunmu, za mu tashi a shafi na 365 daidai. Yake cewa me?
ويستحب أن يدخل مكة من كداء الثنية.
Ita kanta makaɗin an so mutum in zai shiga, akwai ƙofar da ake so mutum ya shiga. In mutum zai shiga ƙofa ɗin, to an so ya shiga ta wata ƙofa ta Kada'in, sunan ƙofar, ƙofar Kada'u. Kada'u, ta nan ake so a shiga a saniya, ta ƙofa ta Kada'u, Kada'u saniya.
التي بأعلى مكة.
Ita a saman Maka take. Annabi ta nan ya shigo saboda husnul tafakkul na manzan Allah. Sai ake so dan adam duk abin da zai wa kansa ya husnul tafakkul, kyakkyawan fata ɗin nan. Ya shigo ta sama, maɗaukaki ne ai. Shi za wani za a ce wani baya za ka yi ko gaba za ka yi? To ko da bayan ci gaba ce, to ka ce gaba za ka yi. Ai ba a san dan adam a ce ya ci baya. To ta ƙofar Kada'u ya shigo.
وإذا خرج
Idan ya gama kuma ya yi ɗawaful wada'i, in zai fita daga Makka kuma, ta ina zai fita?
خرج من كدن.
Min Kudan, ya fita ta ƙofar Kudan. Kaji Kudan kuma, ka yi ba fa Kudan ta ku ba daga wata mala, amma dai ga ta nan, ya fita ta ƙofar Kudan. To kuma nan ne wanda ba sai wani sai ya rubuta tarihin Kudan fa ya coga ya ce ai daga Makka suka taho sai ƙofar Kudan suka fito, shine da kai malam ba ku je ku nemi taku Kudan.
Amma duk ba mamaki.
Eh, ba mamaki. Wato kaji har zai yi talibi akan ga to ya fita ta ƙofar Kudan. Eh, ta ƙofar Kudan. Eh, ga ta nan.
Haka ne kuma.
Wala haka yake ta ƙofar Kudan, amma ba Maka take wannan.
وإن لم يفعل
Idan bai yi hakan ba a wannan ɓangare guda biyu, ba laifi yau shari'a ba, dan bai shigo ta Kada'u ba, dan bai fita ta Kudan ba, to bai yi wa shari'a laifi ba.
فلا حرج. قال.
Shi Imamu Maliku, in ka ji an ce ƙala, wato anan yana nufin Imamu Maliku shine yake magana, Allah ya masa rahama.
Kawai. وإذا دخل مكة.
Idan shi alhaji mai aikin haji ko mai umara ya shiga Makka,
فليدخل المسجد الحرام.
Ya Maza ya shiga masallacin harami, malam, shine babu a garinsu. Ya maza ya shiga masallacin harami.
ومستحسنا ومستحسن أن
Kuma abu ne mai kyau an yi da kula min babu Bani Shaiba, ya shiga ta ƙofar nan da ake kiranta babu Bani Shaiba dan neman albarka, wadda ake kiranta Babu Salam a yanzu. Ita ce Babu Salam a yanzu, saboda ana samun canje-canje. Ko a hoto kaga Ka'aba ta shekara 200 a hoton, ai yanzu ba haka bane, an samu ci gaba, saboda zaman ɗan adam modernizing ɗinsa Allah yake, kullun ci gaba ɗan adam yake ta ɗauri. Kullun ɗan adam dan ta ɗauri aka yi shi. Saboda haka Babu Salami kenan a yanzu sunanta.
فيستسلم الحجر.
To daga nan ya shafi Alhajar al-Aswad dan neman albarkarsa. Shi wannan dutsen magana fa yake, wato wani abu ne na na'ura magana ɗiso, wani memory ne da Allah ya tun azal ya yi shi, ya kimsa masa dukkanin sunan mutane da ayyukansu, kuma zai musu shaida wannan dutsen. Shi yasa ai sai na Umar a hadisi ba kaga shi sai na Umar saboda nisansa da nisanta biɗa da tauhidinsa, ya zo ya samu Alhajar Aswad ɗin ya shafa shi, ya ce, "Kai Hajar Aswad, na shafa ka, baka amfanarwa, baka cutarwa. Wallahi ba dan na gama manzo Allah yana shafar ka ba, ba za mu shafe ka ba, dan baka wanda wani amfani, ba za ka cutar ba." Da yake akwai malam a kusa da shi, sai na Ali ya ce, "Kai, kai Umaru, dutsen ne baya amfanarwa? Dutsen kana tsammanin baya amfanarwa, baya cutarwa? To fa gaba ɗaya recording ɗin komai naka yana cikinsa. Ka ce baya amfanarwa." Sai ce, "Na tuba." Sai ce, "Duk ƙasar da ba sai na Ali a ciki ma, kada Allah ya kai Umaru." Ta take sallama, ba wai yan yanzu bane masu taɓargaza. Ka dage akan kuskure, a gaya ma gyara, ka tsaya wayo, ka tsaya wayo. To ya shafi dutsen shi Alhajar al-Aswad. Annabi ya ce fari ne da sal, daga aljanna yake aka saukar da shi. Bifihi, da bakinsa in ya samu dama, in kadara. Yanzu taimako zai sa ka je ka duka kaza a baki, a ba za ma baki yau, wato shine in kadara. Wa illa, in bai samu sumbatar Alhajar al-Aswad ba da baki, wa za a yadahu, ya dora hannunsa, nan ma in kadara. Hannun ma da zaka je ka taba wannan jikin Ka'aba, nan ma in kadara ne, nan ma sai ya sa in kadara wallahi. In ya samu ɗora hannu, sun mawada ha ala fihi, sai ya ɗora hannun akan bakinsa. Fihi fa bakinsa ne, sunan baki da Larabci fu, zai zama marfu'insa fuka, mansubinsa faka, majrurinsa fika, shine fihi. Ya ɗora hannun akan bakinsa ba tare da ya yi tsuyaye min gairar takabilin, ba tare da tsotsa mai sauti ba, ba kiss ba, kada ya yi sauti. To nan ma idan bai samu shafa da hannu ba, inda sanda ya zungura, to gurin ina za ka je yanzu harama da sanda kamar ɗan billo? Wannan ana magana lokacin da al'umma ba su yawa ba. Burin Annabi ya cika, Allah ya cika manzon Allah nasararsa. To yanzu menene hanya mafita idan alhaji ya je? To kai alhaji, in ka je baka samu taba da hannu ba, baka samu tsumbata da baki ba, asalan da baki bata samu ba, da hannu bata samu ba, to duk da inda kake aka ce nan ne saitin Hajar al-Aswad, ko daga ina ne, ka nuna shi da ɗan yatsa, ka nuna saitin gurin, can ne, eh, can ne, sai ka sambaci, sai ka sambata. Daga nan sai a yi mai sun mai duhu.
ثم يطوف.
Sannan sai ya ɗawafi.
والبيت على يساره.
Kuma ɗakin Allah a hagu fa ake sa shi, a hagu za ka sa shi, ya zamana yana nan, sai ka sa shi a hagu, ka tsaya daidai Alhajar al, daga nan ka fara sai ka zagaya. Ba a dama ake sa shi ba, a hagu ake sa shi.
سبعة أطواف.
Zagaye bakwai zai yi, don lissafin bakwai bakwai ne. Kuma yau alhamdulillah muna 7 ga wata. Yau muna 7 ga wata. Muna tawassuli da wannan lissafi ya biya mana muradanmu.
ثلاثة خببا.
Gudu na uku na farko khababan. Na'am, a farko zai yi wannan faɗawa fil qudumi ne.
Kada a manta, komai na hikima ne. Wato ita rayuwa yaƙi ce gaba ɗayanta, saƙo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan gudun guda uku da ake dab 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 dab, maza fa kenan. Gudu uku na farko ɗin nan, nan ne Alhajar al-Aswad, daga nan to maza su tafi dab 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 dab, suna dukan ƙasa. Kaga sun samu ɗaya. Haka su sake, su sake, su sake, su sake biyu, haka su sake, kuma kafaɗunsu a buɗe a ɗawaful ƙudum. Saboda kafirai maƙiya manzon Allah, ka san tun farkon duniya ana tsurku, ana munafunci, ana gulma, ana yarfe. Da manzon Allah zai shigo Maka ta haka, ai mutanen Makka, a mutanen Madina da suka bi mutanen Makka da suka bi manzon Allah suka koma Madina, an yi zazzaɓi a Madina, an rame, sun kanjame, yunwa, wahala, zazzaɓi, duk ga sanan ma an ce ba su da ƙarfi. To manzo Allah ya ce da ya ji haka sai ya ce to akwai ka faɗa ina da mai karo ga rago, in ji kalmar Bahaushe. Shi ko sayyidul wujud saƙonsa muna nan da ƙarfin mu, walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Suka gansa a ƙoshe kuma suka ji ana dukan ƙasa, da kan suka ce kai, waɗannan ba za a tankale su ba. To wannan shi kenan, yana nan ya shiga alga wata malam. Saboda haka idan rayuwa ta zo da duk yanda zaka isarwa da makiyin Allah, makiyin manzan Allah, makiyin ka kai kankan saƙon kana nan kai, eh, yawa saƙon kana nan shine khababan. Shi kuma can a ɗawafi ba an ce a gurin korran alamun nan da suke sama ba, tunda an gine nan, an gine nan, an yi fenti, an sa kaman daga setin wancan banga zuwa nan an sa korayen ƙwayaye nan, baɗin masili ne, maza ake so su yi gudu banda mata. Shi ma a nan ɗawafin maza ake so su yi wannan gudun, gudu gudu, sauri sauri, 440 kenan. Sunan abin sassarfa da Hausa, arramalu da Larabci, ko alhababu, wato sassarfa. To maza ne suke yin wannan uku, amma da cikon na huɗu har zuwa na bakwai safi a hankali. Haka shi ma wancan a gurin sa'ayi an zo, shi kuma daga Safa an tsaya, an zo nan korayen alamomin ne a sama kafin a ƙara samarwa. To daga nan sai a yi gudu, a gudu gudu, sauri sauri. Amma in an dawo ba a yi, in an tafi daga nan zuwa can ana yi, in a dawowa aka yi daga Marwa ba a yi. A riƙe mana wannan. Eh, hala maza malam bita. Eh, to na'am.
ثم أربعة مشيا.
To shine kaga anan da yace arba'atan, arba'atan baqil arba'ati, ragowar hudun daga na huɗu har zuwa na bakwai shi a tafi a hankali. Kaga hudun kenan, kuma daga na huɗu zai fara, ko ba gane ba? Yawa, dan uku akai. Kaga daga na huɗu zuwa har na bakwai, kaga hudun ƙarshe kenan. To sai a tafi a hankali. Amma a dawaful qudumi ake wannan mashayan tafiya a gaba.
ويستل
Wayastalimu rukuna.
نعم.
Ana so ya shafa rukunul yamani ɗin nan duk sanda ya zagayo. Wannan rukunin na Alhajar al-Aswad ɗin nan, ɓangaren Yemen ɗin nan, ana son duk zagayawa in ya zo so samu ne ya sake shafa shi.
كلما مر عليه.
Eh, shi wannan musabi ne, an so ya sake shafa shi da wancan dokoki da aka yi, ko sumbata ko shafa ko nuni. In bai yi ba a cikin duka, tunda ya yi na farko, ba wani laifi a kansa. Kullama marra bihi, duk lokacin da zai wuce wannan gurin dutse.
مر به. كما ذكرنا.
Kamar yadda muka ambata.
ويكبر.
Zai yayi Allahu akbar.
ولا يستلم ركن.
Amma shi a rukun yamani ba zai sake sumbatarsa ba, tunda an yi na farko da bakinsa.
ولكن بيده.
Shi da hannu zai yi.
ثم يضعها على فيه.
Shi rukunin yamani tun a na farkon ma ba da baki ake ba, da hannu ake yi. Wancan ne Alhajar al-Aswad ake yi ɗabbaka da baki a farko.
نعم.
Walakin biyadihi, da hannunsa zai shafi rukunin yamani.
ثم يضعها على فيه.
Ya ɗora rukunin yamani daban, Alhajar al-Aswad fa daban.
Yawa, ya ɗora shi akan bakinsa.
من غير تقبيل.
Nan ma ba tare da tsotsa mai sauti ba.
فإذا تم طوافه.
Idan ɗawafinsa ya cika, zai je ya raka'a biyu a gurin wannan wata kamar gangarmen mai kwalaba haka za a gani a gefen Ka'aba, sunanta Maqam Ibrahim.
ركع عند المقام ركعتين.
To zai zo ya raka'a biyu. Wata khazu min Maqam Ibrahim musalla da siga ta fi'ili, ko wata khazu min Maqam Ibrahim musalla da siga ta da fi'ili madi, ko dai fi'ili mudari wata khazu an karanta, ko wata khazu da fi'ili madi. Sai ya nafila raka'a biyu, raka'a ta tawafi ake kiranta, raka'a ta tawaf.
ثم استلم.
Sannan sai ya sambaci Alhajar al-Aswad nan ma.
إن قدر.
In ya sami iko.
ثم يخرج إلى الصفا.
Sannan sai ya fita gurin dutsen Safa.
فيقف عليه للدعاء.
Ya tsaya akan dutsen Safa. Nan ga Safa, dutse ne wanda aka ɗora wannan isafu a kai a bayan Larabawa suke zuwa na to ya zama sha'airin lahi a yanzu. Ya tsaya akan dutsen Safa yana mai kallon Ka'aba.
للدعاء.
Zai yi addu'a.
ثم يسعى إلى المروة.
Sannan sai ya tafi zuwa Marwa.
ويخب.
Zai yi sassarfa.
في بطن المسيل.
A daidai inda na gaya ma korayen alamomin na ai na faɗa. Nan ne daidai gurin hubbu, shi namiji ba ya hubbu, zai yi sassarfa.
فإذا أتى المروة.
Idan ya zo Marwa, ya tsaya nan ma don yin addu'a.
وقف عليها للدعاء.
Kaga nan yayi addu'a, nan yayi.
نعم. ثم يسعى إلى الصفا.
Sai ya dawo zuwa Safa.
يفعل ذلك سبع مرات.
Ya sake yin addu'a a nan, ya koma Marwa ya sake addu'a a nan, ya dawo Safa ya sake addu'a a nan, ya koma Marwa ya sake addu'a a nan, ya dawo Safa ya sake addu'a a nan, ya koma Marwa ya karkare addu'a a nan. Za ga addu'o'in guri huɗu ne: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Tsayawa huɗu ce a gurin addu'a a Safa. A gurin Marwa ma ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma shi sa'ayin in ka duba guda bakwai ne. Haka ake yi. Ka riƙe fa. Eh, wataƙila ko kai ka riƙe ni ma. Eh, kake min naci maye. Eh, wai ko shi riƙe ne ma ne. Eh, ba za ta ba bai shi. Eh, au ga ɗaya mayan ma shi ma. Kada ya kuka an tashi ba faɗe shi maye. To ga ɗaya mayan ma, ƙashi ɗaya mayan ai ya ji ai. Kai da ma ka raga na ko wurare. Amma a nan in da za a je. Wato ai kai wannan mutum, amma ka ji ba na shayi mana rikiya gurare fa, amma fa yana yi masa uzuri, amma ka ji a nan. Ya shi kenan dai.
Shi ma zo da maganar da kai ne.
Eh, wato na Eh, in dai lamarin Annabi ne.
Lamarin Annabi. Isari a
Ba da za mu iya yi sari a ko'ina, amma wanda anan, wato in anan ne hajiya za ta a dole ko. Eh, ta ai kyau alaga ta wala. To in ka duba dai gashi nan yan uwa a lissafi. Karatun ne zo a daidai, wannan abu ne na sirrin Allah wallahi. Yanzu in ka duba a taji kusan abin da muke ta yi kenan. In ka sa wannan karatun na risala da tajinmu da yake zuwa a wannan watan, duk zaka ji iri ɗaya ne. Kuma ba mu muka saba Allah, saboda aka Allah ya ƙara shekaras. Na'am.
فيقف بذلك أربع وقفات.
Zai tsaya huɗu huɗu. Ai gashi nan na zana muku. Daman gafa allo a gaban mu masu saurare. Yau masu sauraron mu allo ne a gaban mu. Eh.
على الصفا.
Zai tsaya a kan Safa.
وأربعا على المروة.
Da tsayawa uku wajen tsayawa addu'a a Marwa din. To yanzu a nan waye zai ce bai gane ba? Sai ka ji ma ayyukan aikin haji ashe ma da sauƙi sauƙi. Saboda saukin ka samu. Eh.
ثم يخرج يوم التروية.
To wannan fa duk fa a magana dawaful qudumi ake yi. Ko ba haka ba? To yanzu sai ya fita kuma ranar tarwiya gobe. Wannan fa waɗanda suka je aikin haji kenan, idan sun fara shiri tun daga shekaran jiya ko shekaran jiya waccan suna zuwa aka fara nuna musu haka. To ranar tarwiya kuma gobe 8 ga wata shine nan duka to kadimi kai.
Gaskiya dai.
Eh?
Na ga daman karatun kamar an yi gaba an yi baya.
Eh, takadimi ne wannan, duk takadimi ne. Dama shi sa shi littafi ai zaka ga gaba ake da ba shi sa na yi wannan takaitaccen hand out na karanta tun kafin a fara karatun. Kaga an ɗora ma a yanzu. Ranar tarwiya, yaushe ne ranar tarwiya? Ranar 8 ga wata. Eh, ranar 8 ga wata za a fita.
Ila Minan.
Zuwa Mina zai fita.
Fa yusalli biha adh-dhuhra wal 'asra.
Idan ya je Mina, a can zai yi azahar da la'asar. A can zai yi azahar da la'asar a Mina a gobe.
Wal maghrib wal isha.
Har Magariba da isha da asuba duk a gurin zai yi. An gane yayi. To kaga tunda yayi asuba ba ya kwan ba, sai ce summa yamdi ila Arafatin, sannan sai ya tafi filin Arfa, sai ya tafi filin Arfa. Eh.
Na'am.
Daga nan fa da ya tafi filin Arfa din, wala da talbiyata, kada fa ya bar, kafa ya manta a cikin aikin haji yake, kada ya bar yin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kada ya manta fi hadha kullihi, cikin duk abin da muka gaggaya ma ɗin nan, kada ya manto talbiya, in dai ba inda yake wannan tsawafi ba da lokacin da yake sa'ayinsa. Hatta ta zo shamsu.
Shamsu.
Ko kuwa?
Na'am.
Daga nan ina filin Arfa har ya tafi filin Arfa har rana ta gushe. Kaga muku tarin azahar zai shiga kenan da la'asar, tunda jam'i za a yi, jam'u taqdimin. A nan gurin za a haɗa azahar da la'asar, kuma la'asar ɗin jawo ta za a yi a filin Arfa. Min yau arafata, a ranar Arfa.
Wa yaruhu ila musallaha.
Sai ya tafi inda za a yi sallah a filin Arfa.
Wal
A nan gurin an so yi wanka, amma wankan fa jika-jika, kada ya dirza da yawa, don kada ya je zunguro matsala. Eh, tunda ai dama akwai wankan shiga Maka, an gane yayi, akwai wankan tsayawa a Arfa, akwai wanka na zuwa tawafin ifala. Waɗannan wankayen guda uku suna nan. Eh, an so yin su, amma dai a yi takalan da a yi su.
Wal yatatahhar qabla rawahihi.
Kafin ya tafi gurin Arfa ɗin ya yi wanka mana. Kaga nan ma istidraki malam yayi.
Fa yajma'u bayna adh-dhuhri wal 'asri.
Nan a nan gurin zai haɗa azahar da la'asar ne, liman ɗin zai haɗa.
Ma al-imam.
Tare da limami, jam'an ne wa ƙasara, a masallacin Namira. Sunan wannan masallacin kenan Masjidu Namira.
Na'am. Thumma yaruhu ma'ahu.
Sannan yana tare da liman, zaka kira anan ba wai tafi ba, yana tare da limamin. Ya kasance tare da liman, shine fasarar wannan a yau.
Ila mawqifi Arafata.
A gurin da ake tsayawa Arfa ɗin, ya zama yana tare da liman, dama a gurin ne ai.
Fa yaqifu ma'ahu ila ghurubi shams.
Ya tabbata tare da liman, ba wai ya tsaya cak a kafa ba. Ya kifu ɗin ana nufin yana dai tare da liman ɗin a filin Arfa, da lokacin da aka yi sallah ɗin, da lokacin da zai huɗu ba, da lokacin da za a ci gaba da addu'o'i, ila gurubi shamsi. Tabbas sai rana ta faɗi, sai dare yayi a gurin. In rana ta faɗi, mukutarin magariba ya shiga, to ka shiga dare. Amma ka tafi baka tsaya a daren nan ba, baka dawo ba, to baka samu ba.
Thumma yadfa'u bi daf'ihi.
Daga nan sai tunkuɗa a an gaza a tafi, ya dafau ya tafi ba ake rufe ba, ba bai tunkuɗa ba, a tafi.
Bi daf'ihi.
Da tafiyar liman ɗin, in liman ya tafi.
Ila al-Muzdalifa.
Daga nan Muzdalifa za a tafi. Mun kawo karatun tun a farko, don a can za a kwana.
Fa yusalli
Sai ya sallah tare da liman a sallah a Muzdalifa ɗin, magariba za a yi da isha. Nan kuma jam'i za a yi nan ma, amma isha za a yi wa ƙasar don ibada, ba wai don tafiya tana da nisa ba. Haka shari'ar ta ce, kurin ta'abbudan ne.
Na'am ya shehu. Da Muzdalifa ɗin da Mina da a guri ɗaya suke?
A'a, gurin Muzdalifa inda ake kwana daban yake, sai dai daura da daura ne.
Na ga a baya kamar an karanta za a yi sallar azhar da ta la'asar a Minan ɗin, kuma za a yi sallar magariba da ta isha.
A ina?
A dai nan a Minan ɗin.
A ranar tarwiya ba?
Eh.
To ai kuma yanzu Muzdalifa za a tafi. Ita ai Mina gobe 8 ga wata za a je ta. Ai azahar da la'asar a gurin. Eh, da magariba da isha da asbashin ran 9 ga wata. Ita kuma wannan a ranar 9 ga wata ɗin nan kuma ba gurin da aka je ba, ba Mina za a tafi ba. Inda ake kira Muzdalifa can za a tafi kuma.
Na ba rana ɗaya ba ne.
Eh, ba rana ɗaya ba ne. Waccan daban, waccan 8 ga wata ce zuwa 9 ga wata. Mina kenan. An gane?
Na'am.
Ita kuma Muzdalifa, ita kuma daga 9 ga wata daga filin Arfa za a tafi. Idan an je za a yi magariba da isha da asbahi. Ita a Mina azahar, la'asar, magariba, isha, asuba za a yi. An gane ai, sai an yi biyar a gurin. Amma ita Muzdalifa kam idan aka je idan an tafi daga filin Arfa sai a tafi Muzdalifa, za a yi magariba da isha ne, domin already an yi azahar da la'asar a filin Arfa. Za a sallaci ainihin magariba raka uku, isha raka biyu, washe gari asuba raka'a biyu. Daga nan kuma sai a tawo daga nan inda ake sai a tafi gurin jifan aljamra Aqaba. Eh, amma fa daga nan an yi jifa, an je an yi hadaya, an yi aski, an yi wanka, an sa kaya, an je an yi dawaful ifada, za ba sake dawowa wannan Muzdalifa din ne fa. Ai ba a gama jifa ba, washe gari za a taho bayan zawali a jefa waɗannan jamaratu a salasa. Na'am.
فيصلي معه بالمزدلفة المغرب والعشاء.
A shi tare da liman a Muzdalifa zai sallaci magariba da isha ne.
والصبح.
Da asuba ma.
ثم يقف معه بالمشعر الحرام.
Kuma zai tsaya tare da limaminsa ko jagoransa a nan Mash'arul Haram.
يومئذ بها.
A wannan rana a Mash'arul Haram za su tsaya.
ثم يدفع بقرب طلوع الشمس.
Idan gari ya yi sha kusa da bullowar rana, bullo tun da dama an riga an yi asuba.
إلى منى.
Sai a tafi Mina.
ويحرك دابته.
Zai yi sauri zuwa tafiya Mina ɗin nan a gurin da ake kira Baɗin Muhassir. Shi ma nan a filin Mina da za a je akwai filin da ake kiransa Baɗin Muhassir. An ce mutanen da suka zo ruguje Ka'aba a nan aka hallaka su. Idan ma ana son a maza a wuce saboda kada fushin wani ya shafi wani.
نعم، فإذا وصل إلى منى.
Idan ya koma zuwa Minan, to nan kuma jifa za a yi.
رمى جمرة العقبة.
Zai jefi jamra babba, babbar jamra zai jefa.
بسبع حصيات.
Da tsakonkwani guda bakwai wannan zai jefa. Mun fa kama karatun nan, nan kan mun gama shi, amma dai ci gaba karasa da nasa.
مثل حصى الخذف.
Misalin tsakuwar harbi, hazafi, hazafu da haka shine harbi, hazafu ta kan yatsa. Wa yukabbiru ma a kulli hasatin, zai yi kabbara duk lokacin da zai jefa ainihin tsakuwar, Allahu akbar. Daga nan bayan yayi jifa ramyu, Sai je ya yanka.
ثم ينحر. إن كان معه هدي.
In yana da hadaya.
ثم يحلق.
Sannan sai ya aski.
ثم يأتي البيت.
Sannan sai ya je, an fi son ya je a wannan rana ya yi wanka, ya je ya ɗawaful ifada.
فيفيض.
Zai je ya ifada, ɗawafinta kenan.
ويطوف سبعا.
Zai zagaya sau bakwai ne.
ويركع.
Sai raka'a ta ɗawafi. Kaga nan ba zai sake cewa ka je kai sa'ayi ba, saboda ya san a ɗawaful ƙudumi kayi wannan sa'ayin.
Sannan kuma Mina zai koma sai ya yi kwana 3 in cika sawa zai anan za mu kwana saboda lokaci. Zai sake komawa inda yake Mina ya zauna. Wato kamar yadda karatu yake nunawa a nan, ita Mina tangame miya ce, akwai inda zai zama a daga cikinta ake ware gurin da za a ce Muzdalifa ne saboda faɗinta, suna i canza. Yawa.
Kamar can dai ya zamto kamar masauki ne.
Kamar masaukin da za a je a kwana ne, daga nan sai an gama jefe-jefe. In kwana in yi uku ne ko yi huɗu, tunda yi huɗu ne full ɗinsa, tunda na farko bakwai ne, na washe gari da washe gari da washe gari uku uku. Nan za mu tsaya yanzu. Gobe abin da za a ɗora a kai, bayan ya taso daga inda ya koma gurin ainihin Mina inda aka zaunar da su, wato inda ake kira gurin zamansu na Muzdalifan nan, to kaga towa zai idan rana ta gushe zai jifa na guda uku.